Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirinmu mai suna Kasuwar Baje Koli. Mun ce da mu dinga kawo muku shirye-shiryenmu a cikin YouTube ɗinmu mai suna Filin Daga 24 TV. Faɗakarwa, wa'azantarwa da sauransu dai. Saboda haka a yau Kasuwar Baje Koli ta je ta binciko munan shahararren wani mai bada maganin gargajiya. Saboda haka masu kallon za ku biyo mu domin ku ji sunansa daga bakinsa. Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Baushe Baushe ɗan Malam. A haƙiƙa ina ba da maganin gargajiya, amma ne abu uku ne na haɗa. Akwai gefen shiga jeji, akwai gefen wanzanci, kuma ga gefen Ƙur'ani. Mukan ba da taimako na gefen itace, kuma akan ba da na gefen addu'o'i da sauran wasu abubuwa.
To malam, kaman kwanaki na je gidanka sai na cimma macizai.
Na'am. Haƙiƙa.
Kuma da baya na ƙara koma sai na cimma ba wa'annan dabbobin macizai.
Eh, haƙiƙa haka aka yi.
Ya aka yi haka malam? Muna so mu ji labari.
Lallai idan kika ji labari, abu ne na faɗakarwa akan mutane su tashi tsaye. Mu da muke harkokin magani, mu kanmu 'yan uwanmu masu magani ba su mu ba. To balantana wanda ba sa yi. Wannan macizan da kika tadda, ba irin kalan macijin da baki je kika gani ba. To amma wannan macijin duka nasa an kakkashe su saboda wasu abubuwa da suka biyo baya. Akwai 'yan uwanmu da suke muke harkokin magani da su, wasu ma ba a nan suke ba. Wani labari zai ji ƙila ka ci gaba, wani kuma kawai yana bibiya ne irin ya ta bincike irin nashi, saboda muna aiki ne da iskokai. So akwai wasu wanda wasu abubuwa suka faru game da macizan, na ce a kashe su. Akwai wani abokin sana'a na da ya mun ture, yana can Yola ne, daga Yola ina nan Kwantagora, ya mun ture a zuwa ga macizai ɗin. So ya ta turowa, ina ganin wannan abubuwan duka a bacci ina ganin sa. So kun ba faɗa tsakanin da shi, kawai hasada ce. Sa muke ga mutane su tashi tsaye su ci gaba da neman taimako na kare kansu ta gehen neman magunguna da wasu addu'o'i, domin duk ko kwasa kashi kake zaka iya samun maƙiya, balle mu da yake ana ɗauka mu akan harkar nan, muna yi da jama'a a manya da sauransu haka. So ya yi ta ture ture na faɗuwa a macizan. So ina ganin turen yayi yawa, yaran da ke ba macizan abinci ma na hana su ba macizan abinci, saboda duk yaron duk sun ci magani, amma duk wanda ya taɓa macijin nan zai cije shi. Sai da ya gama duka turen da ike yi a macizan nan, da ruwa da abinci na yanke a basu kwana 25, amma ba su mutu ba. Daga can yake turo musu abinci ta hanyar sihiri. Kamar yadda nake gaya maki, aka zo aka kashe macizan. Yaran da suka kashe macizan nan, gaskiya kowannensu sai da ya rashin lafiya. Na ba shi hayaki da wasu addu'o'i, da ƙyar kwana 3 duka yaran nan ba su da lafiya. So irin wannan abubuwan kenan da muke gaya mutane a irin mu da muke ba da magani kenan. Balantana ma wa'anda suke kara zube, wani sai ya kama ai ba komai ba ne, ai ban da maƙiyi. So da yawa zaka ga wani na sana'a, ya yi ciniki mai yawa amma ba ci gaba, ya riƙa kuɗi a shekara in ya lissafa abin da yake riƙawa suna da yawa. So akwai abin da ake na sihiri, a haɗa komai da komai a ƙona kuɗin naka, duk abin da ka riƙa zaka ga yana tafiya a banza. So hanyoyi na sihiri suna nan kala daban-daban daban-daban, wanda dole sai mutane sun tashi tsaye sun kare kansu ta hanyar addu'o'i da kuma shan magunguna. Akwai abubuwan da za a yi magunguna wanda za su tsaya dafa'i a jikinka, wanda duk abin da za a yi na sihiri ba zai zo ya kama ka ba.
To malam, ka fuskanci ƙalubale a cikin wannan sana'ar taka?
Akwai ƙalubale sosai, saboda kamar yadda nake gaya miki, wani lokaci ko ba komai a magunguna muke bada, muna mu'amala da jama'a kala daban-daban. Wani zai kira ka ne a waya bai san ka ba, wani kuma zai zo ne ku mu'amala. So kin ga dole a fuskanci ƙalubale ta hanyar wani addu'o'i ne, wani ga su nan dai. Irin abubuwan da nake bada ni suna da yawa, saboda ina aiki da abu biyu ne zuwa uku. Na farko ina aiki da ayoyin Ƙur'ani, ina kuma aiki abin da ya shafi su wannan dabbobi, ina aiki da kashin su da wasu abubuwa nasu, ina haɗa laƙunna. So kuma gefen daji akan shiga a samo abubuwa a zo ana badawa. Ni harkokin magunguna na sun kasu kashi-kashi ne, suna da yawa. So ina ganin ni ina jagorancin kaman cancanta aka bani state guda uku a bisa ga jagoranci na magungunan gargajiya.
Akwai state guda uku a nan ƙasar wanda yake ni ne nake jagorantakar sarkin sarakuna na magungunan wannan jihohin a game da abin da ya shafi harkar magani. So ƙalubale yana da yawa, saboda akwai wasu abubuwa wanda in wani ya zo da bayani zaka ga ai shawara ne kawai yake da buƙata. Wani kuma a'a, dole a jajince domin a ga an samo masa lafiya. Wani ma yana yanzu kamar mahaukata, so mahaukaci kana nema masa lafiya ne yana ƙoƙarin bugunka ko yana ƙoƙarin ma cutar da kai. To wannan kin ga ƙalubale ne. So saboda haka abubuwa ne muke yi da yawa. So abubuwa kamar da ke gaya miki, in kana sana'a ko kana neman wani promotion ka yi ta yi, ko kana neman wani aiki, mukan yi. In kana neman aikin gwamnati, so tari aka zo ruma akwai hanyoyin da muke bi wanda za mu gaya ma Allah cikin lokaci sai a kira ka a baka aikin nan. Kaya ne ka yi smuggle aka riƙe maka, so akan zo gurin mu kuma insha Allah akwai abubuwan da muke, sai ki ga Allah ya sa nan take kayan ka san fita. Kamar mace wadda take miji ya gagara, akwai baƙaƙen iska da suke shiga suna mu'amala da bil'adama. Kamar yadda ke magana ƙalubale, ni akwai masu zuwa wurina, wallahi wasu ba mutane ba ne. Ina ganin su, wallahi wasu ba mutane ba ne. Ko a satin nan akwai matan da na mata aiki, tana neman miji, ta kawo min kuɗi a farar leda, amma aljanin da daddare ya zo ɗauke kuɗin ya je ya mayar ma matan nan kuɗinta. So akwai masu zuwa wanda ƙalubale mu muna gani kawai aljannu ne suke zuwa, tunda kana ya ƙasa kana fitar da su, sukan dawo domin in sun samu sa'a su cutar da kai. So muna fuskantar ƙalubale a harkokinmu na magungunan gargajiya gaskiya, amma ba kowane mai magani ba ne, saboda abin baiwa ne. So akwai masu kuma zuwa jinnin ne baƙaƙe, su kuma fararen su zama bil'adama, su zo gurinmu su gwada ka, su jaraba ka, bi ma'ana suna neman magani su ga ko ka kai matsayinka ya kai ko bai kai ba. So ƙalubale muna ganin shi da dama gaskiya, masha Allah.
To malam, akwai magunguna da yawa da kake ba da.
Ai abun yana da yawa, lokaci ba zai ba da ba, sai dai mu gutsara. Wanda bai ji mun faɗi lalurarsa ba ko ciwon sa, to ya bibiye mu ko a lambar waya ko kuma ya bibiyi ainihin WhatsApp ɗinmu da sauransu. So gaskiya abin da ya shafi magunguna gefen sihiri muna karyawa. So in ka ji kana da damuwa, mace ne bata samu miji ba, ana zuwa a yi magana kamar abun zai yiwu, abun ya sukurkuce, abun ya lalace. Wani zai auri mace, kana tare da mace fa shi kuma aljani zai aure ta, yana saduwa da ita tana haihuwa, kai kuma kana saduwa da ita tana haihuwa, mace ɗaya kuke tarayya. So za ki ga wata ta haihi yaron ma an ɗauke yaron an juya mata wani yaro. So saboda haka idan mace tana da matsala na maganar miji, ko a zo ana magana abin yana lalacewa, ko ta samu ciki cikin yana zubewa, ko kuma mijin gaba ɗaya ya gagara an ɗauke sawu ba a zuwa wurinta, ko kuma a yi magana aure kamar abin zai yi ya lalace, ɗaukar ciki ciki ya zube ta hanyar mafalki, wannan aiki ne na baƙaƙen jinnu, shi ma muna ba da taimakonsa. Haka kuma abin da ya shafi shi kanshi ɗaukar juna biyu, akwai mai shekara 20 ta zo mun bata magani ta samu lafiya, akwai mai shekara 10 ta zo mun bata magani ta samu ciki, akwai wadda kuma bazawara ce, so ta matsala ta haɗu da tsohon mijinta ya mata wannan sihiri ko surkulle, sai ta ɗauki tsawon lokaci ba ta yi aure ba. Mutane suna zuwa, wasu ma ana zaginta, wance ta ƙi aure, ta ƙi aure. Duka irin wannan abubuwan ana aiki ne da iskokan da ake ture dare da rana, safe da yamma, domin su hana ta wannan auren. So saboda haka abubuwan da muke badawa suna da yawa. Kamar da nake gaya miki, muna aiki ne da Qur'ani. Mutum nawa ne muka ba magani a ƙasar nan wanda yake yana kwance magashiyan ya kasa tashi, musamman kamar maganin HIV nan da kike ji ana ta haya haya. A'a, duk wanda yake da matsalar HIV ya tunkare ni kai tsaye ko a waya. Sosai kuwa, garanti zan baka zaka warke. Ni zan baka dama ka je likita ya auna ka bayan na baka magani. So da sauran wasu magunguna da yake lokaci ba zai ba mu ba, ko da kana jin kafa ka ta riƙe, yana yiwa ka an maka tsallaka ko sambo ko wani sihiri ko baya ko abin da ya shafi ciwon kai ko da wani lokaci, ko kuma kaga kafa ka ta riƙe, ko kuma mugayen mafalkai, ko mace tana al'ada jini yana fitowa gulama gulama, ko da wari ko da yauƙi, duka harka ce ta baƙaƙen iska. So akwai jinni kala daban-daban ne. Idan za mu tsaya muna bayanin su a nan, wallahi za mu kai gobe ba mu gama ba. Akwai wanda a shekara sau ɗaya suke shan ruwa, akwai wanda ba sa shan ruwa, akwai jinin da yake gaba ɗaya kashi ne suke ci irin na awaki. So ƙalubale, na taɓa zuwa aiki Ga aljanun ina magana da su, na ɗauko Ƙur'ani zan karanta, ina karatu aljanin yana karatu. Lokaci kafin ma in sauke aya ya riga ni sauke aya. To kaga ba ka da wasu abubuwa da wasu hikimomi ba za ka iya da shi ba. So saboda haka mutane ina gargaɗin su akan cewa su tashi su nemi magani. Da kaji kana da matsala, kar ka ɗauka a Allah ya riga ya sauke cuta kafin ya sauke maganinta, ya kuma sauke maganin kafin ya sauke cutanta. Saboda haka da kaji kana da matsala ko kina da matsala, ko sana'a kake yi a kuɗinka ba sa taruwa, ko kana aiki shekara da shekaru, kuma akwai ta yadda za a haɗa kai da baƙin jinnu a ma sihiri ka kama caca ko shaye-shaye. Ina ba da maganin shaye-shaye, kowane irin nau'in kalar shaye-shaye kake yi, idan ka tuntuɓe ni garanti zan baka magani kuma ka daina sha har abada, ko giya ne ko wiwi ko sigari ko ƙwaya. To kuma ko da shaye-shayen ya haukatar da kai, ya jujutar da kai, a ɗauro ka a ɗan gingime a kawo mini, zan baka magani kuma za ka tashi da izinin Allah. Wannan aiki na ne. Wanda bai ji mun faɗi lalurar sa ba ko ciwon sa, to ya bibiye mu ko a lambar waya ko kuma ya bibiye ainihin WhatsApp ɗinmu da sauransu. So gaskiya abin da ya shafi magunguna gefen sihiri muna karyawa. So in ka ji kana da damuwa, mace ne bata samu miji ba, ana zuwa a yi magana kamar abun zai yiwu, abun ya sukurkuce, abun ya lalace. Wani zai auri mace, kana tare da mace fa shi kuma aljani zai aure ta, yana saduwa da ita tana haihuwa, kai kuma kana saduwa da ita suna haihuwa, mace ɗaya kuke tarayya. So za ki ga wata ta haihi yaron ma an ɗauke yaron an juya mata wani yaro. So saboda haka idan mace tana da matsala na maganar miji, ko a zo ana magana abin yana lalacewa, ko ta samu ciki cikin yana zubewa, ko kuma mijin gaba ɗaya ya gagara an ɗauke sawu ba a zuwa wurinta, ko kuma a yi magana aure kamar abin zai yi ya lalace, ɗaukar ciki ciki ya zube ta hanyar mafalki, wannan aiki ne na baƙaƙen jinnu, shi ma muna ba da taimakonsa. Haka kuma abin da ya shafi shi kanshi ɗaukar juna biyu, akwai mai shekara 20 ta zo mun bata magani ta samu lafiya, akwai mai shekara 10 ta zo mun bata magani ta samu ciki, akwai wadda kuma bazawara ce, so ta matsala ta haɗu da tsohon mijinta ya mata wannan sihiri ko surkulle, sai ta ɗauki tsawon lokaci ba ta yi aure ba. Mutane suna zuwa, wasu ma ana zaginta, wance ta ki aure, ta ki aure. Duka irin wannan abubuwan ana aiki ne da iskokan da ake ture dare da rana, safe da yamma, domin su hana ta wannan auren. So saboda haka abubuwan da muke badawa suna da yawa. Kamar da nake gaya miki, muna aiki ne da Qur'ani. Mutum nawa ne muka ba magani a ƙasar nan wanda yake yana kwance magashiyan ya kasa tashi, musamman kamar maganin HIV nan da kike jin ana ta haya haya. A duk wanda yake da matsalar HIV ya tunkare ni kai tsaye ko a waya. Sosai kuwa, garanti zan baka zaka warke. Ni zan baka dama ka je likita ya auna ka bayan na baka magani. So da sauran wasu magunguna da yake lokaci ba zai bamu ba, ko da kana jin kafa ka ta riƙe, yana yiwa ka an maka tsallaka ko sambo ko wani sihiri ko baya ko abin da ya shafi ciwon kai ko da wani lokaci, ko kuma kaga kafa ka ta riƙe, ko kuma mugayen mafalkai, ko mace tana al'ada jini yana fitowa gulama gulama, ko da wari ko da yauƙi, duka harka ce ta baƙaƙen iska. So akwai jinni kala daban-daban ne. Idan za mu tsaya muna bayanin su a nan, wallahi za mu kai gobe ba mu gama ba. Akwai wanda a shekara sau ɗaya suke shan ruwa, akwai wanda ba sa shan ruwa, akwai jinin da yake gaba ɗaya kashi ne suke ci irin na awaki. So ƙalubale, na taɓa zuwa aiki, ga aljanun ina magana da su, na ɗauko Ƙur'ani zan karanta, ina karatu aljanin yana karatu. Lokaci kafin ma in sauke aya ya riga ni sauke aya. So kaga ba ka da wasu abubuwa da wasu hikimomi ba za ka iya da shi ba. So saboda haka mutane ina gargaɗin su akan cewa su tashi su nemi magani. Da kaji kana da matsala, kar ka ɗauka a Allah ya riga ya sauke cuta kafin ya sauke maganinta, ya kuma sauke maganin kafin ya sauke cutanta. Saboda haka da kaji kana da matsala ko kina da matsala, ko sana'a kake yi a kuɗinka ba sa taruwa, ko kana aiki shekara da shekaru, kuma akwai ta yadda za a haɗa kai da baƙin jinnu a ma sihiri ka kama caca ko shaye-shaye. Ina ba da maganin shaye-shaye, kowane irin nau'in kalar shaye-shaye kake yi, idan ka tuntuɓe ni garanti zan baka magani kuma ka daina sha har abada, ko giya ne ko wiwi ko sigari ko ƙwaya. To kuma ko da shaye-shayen ya haukatar da kai, ya jujutar da kai, a ɗauro ka a ɗan gingime a kawo mini, zan baka magani kuma za ka tashi da izinin Allah. Wannan aiki na ne.
Yardar Allah kuma batun aihuwa duka yana magani. Duk wanda ta kai shekara 10, shekara 20 bata aihu ba, insha Allah da yardar Allah da yardar sa hannun malam, domin shi malam yana aiki da Alkur'ani ne mai girma. Saboda haka akwai lambar wayar sa, kar ku manta, duk wanda yake neman lafiya da yardar ikon Allah, insha Allah zai samu sauƙi.
Duk inda kika shiga da ƙauyukan nan da ko ina da cikin gari, zaki ji ana Jikan Baushe. To ba ni bane, ni bana tallan magani a kasuwa, kuma ban da yaro a kasuwa mai tallan magani. Amma saboda ɗaukaka da Allah mun da suna na, ko ina ka je garuruwa da dama akan kira ni, "Malam, ga wani yaron kana," ce ba yaro na bane. Ga su nan masu speaker ne, masu kasawa, masu ɗaurawa a speaker a unguwa, suna wane Jikan Baushe sarkin magani. Ba ni bane. A gida ake samu na ko a ofishina ake samu na in kana da matsala. In kuma ba za ka iya zuwa ba, ka ɗaga waya ka kira ni. So a duka har Saudiya ba inda bana tura magani. Duk ƙasashen nan na Afirka kusa kusan nan ba inda ni ban je ba, ba kuma inda ban tura magani. So saboda haka a yi hankali da 'yan wancan masu cewa Jikan Baushe ne sarkin magani, ƙarya suke yi. Ni ba na ainihi tallan magani, kuma da yaro mai tallan magani. A gida ake samu na ko ofis ina. In kana da matsala kowace iri ce, Allah ya hore mun, saboda abu biyun nan zuwa uku da nake aiki da su ba za ka taɓa wuce su ba, shine Ƙur'ani da kuma sauran wasu littafai, sannan kuma da itace. So magunguna na gargajiya abun kenan.
To malam, ko za ka ɗan ƙara wa masu kallo haske, saboda mun ji ana kiranka Jikan Baushe, Jikan Baushe. A ma'ana ka gada wannan a gurin kakanni ne ko dai wannan?
Ai ba a wani bakin banza. Ai wannan harkar muna yin ta ne shekara da shekaru. Tun ban kai haka ba na tashi a cikin abun ne. Saboda haka akwai ƙasashen nan da yake an sanni sani farin sani, irin Nijar, in ka shiga nan Seme Boda, ka shiga Bini, ka shiga Kotono, ka shiga daga nan har Ghana. Ban daɗe da dawa a Coast ba, ƙasar Cote d'Ivoire. So Mali, duka duk ƙasashen nan ba inda ba a sani ba. Abin da ya shafi harkar magani abu ne wanda yake ba wai an ɗauke shi daga sama ba ne. Idan kin ji ana magana Baushi, duk dai mai magani in dai kika ga yana mu'amala da ƙwarin dawa irin su kura, su macizai da sauransu, ko masu hatsari. Ni macizai nake mu'amala da su, masu hatsari ne, kin je dai kin gani. So kuma zan ba yaro ya ɗauka duk yadda yake so. Saboda haka ba abu bane wanda aka yi shige. Ai za ki ga 'yan shigen, ai ba za ka ce ka riƙa wata dabbar dawa ba, ba zai taɓa yiwuwa gare ka ba. So kuma ba za ka ɗauki sunan da muka ɗauka ba, don gama za a yi da kai. Mu kuma wasu magunguna muna da hasada, ku ne ba ku sani ba. Muna da hasada sosai wa junanmu. Wannan mutumin fa da ya yi mun wannan abu a macizan, wallahi mun yi shekaru ba mu gan shi ba, ba mu ga juna ba, sai dai waya. So amma da ya gama buge-bugen shi sai ya ga cewa wani zan saka ma wani da shi, sai mun wannan. Kuma ina gani duk irin wannan abubuwan nukan gani. So kin ga abu ne wanda yake ba wai daga sama aka ɗauka ba. So ana yi, ana yi, ana yi, kuma ana na ci gaba da yi, kuma haka muke fatan mu ci gaba da taimaka ma al'umma in dai suna da matsaloli.
Yanzu malam, me zaka ba shawara masu kallon mu da masu sauraron mu da masu kuma batun cewa su ma za su ba da magani, alhalin wasu ba gada suka yi ba, wasu daga sama suke zuwa su ba mutane magani, me zaka ba su shawara?
Gaskiya shine mutane hankali hanji ne in ji. Ka je ka samu mutum wanda ke wuri ɗaya ka karɓi magani hannunsa. Ka daina karɓan magunguna wurin masu yawace yawacen nan, sau za a iya baka cuta ka sha, mutum baka san inda zaka gan shi ba. Akwai wanda da yawa za su zo muna a da daddare ma, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 2, sai a kira ni a tada ni, ga wannan ya sha magani cikin shi yana zawo, wani ma wani ya suma, wani ma ya rasa ran shi. Wurin wa kuka karɓa? Mu ba mu sani ba. So na ba mutane shawara, mu da yake muna zama wuri ɗaya an san mu. Duk wanda haga ya tsaya wuri ɗaya yana harkar magani mai gaskiya ne. Wanda bai da gaskiya zaka ga yana ta tsalle tsalle yau can gobe jibunan kawai saboda ƙarya ce. To mutane, ina ba ku shawara ku yi hankali da 'yan wancan. Ko a ma TV ɗin da sauran media da ake talla magani, ka yi hankali, akwai 'yan damfara. So tari za a kira ni, "Malam, mun ga wani ya ɗaura bidiyon ka, har mun tura mai kuɗi 500, miliyan 1, ba a turo mana magani ba." Kai haka in ce, ya aka ka samu lamba na yanzu? Eh, to yanzu ne na ka dibi lambobin da nake ɗaurawa. Duk wanda ya aza bidiyo in ba wannan lambobi na bane da kake gani, 07035346990 ko kuma 081 22 39 20 22, in ba wannan lambobin bane, duk wanda ya ce ma shi sarkin magani Jikan Baushe dan damfara ne, kai hankali da shi. Shawara nake ba ku. Kuma mu mun haɗa komai, Allah ya hore mana dukkanin matsalar ka, ko baka ji an ambace ta nan ba, kai ƙoƙari ka tuntuɓe mu kamar da muke gaya maka. Wannan shine magana.
To malam, kuma masu social media, kaga akwai wanda za su iya bibiyan ka a social media, kamar meye sunan shafin ka na Facebook, a'a Instagram, a'a TikTok da dai sauransu?
Na'am, gaskiya mafi yawa ina da shafuffuka, amma dai zaka ga logo na na Jikan Baushe sarkin magani. Zaka ga wannan logon nawa idan ka shiga YouTube, Ka yi searching, ka shiga Jikan Baushe Mai Dawa Mai Rafani, za ka gani. Haka kuma TikTok, dukkaninsu abubuwan da nake aiki da su za ka tarar da logo na ainihi na magani. Idan ba logo na ko logo na ka gani, ka dubi lambobi na suna nan a logo. In ba su ka gani ba, to 'yan damfara ne, kai hankali da wannan mutanen.
Masha Allah. Yanzu malam dai anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu mai suna Kasuwar Baje Koli. Saboda haka masu kallon mu da masu sauraron mu, kar ku manta da cewa mun kawo muku Jikan Baushe mai bada maganin gargajiya a jihar Kontagora. Saboda haka ku bibiye mu a cikin YouTube ɗinmu mai suna Filin Daga 24 TV. Za mu dinga kawo muku shirye-shirye masu ƙawatarwa. Mun gode. Assalamu alaikum.
Kan Baushe raba Allah.
Jikan Baushe sarkin magani kenan.
Sarkin magani na Zuru a Kebbi.
Wannan haka yake, wannan haka yake, mai gadin mawaka. Eh, sarkin magani na Zuru a Kebbi. Allah kare gabanka da bayanka. Eh, Allah taya maka. Mai maganin mahaukata, mai farfadiya ma ya zo shi. Eh.
Sarkin Baushe mai magani ne.
Mai magani ne kuma shi daban ne.
Maganinsa a nan ƙwarai daban ne.
Wannan haka yake, eh.
Aikinsa kala-kala ku gane.
Yana aiki na cutuka daban-daban.
Cututtuka ko na zamani ne.
Ko na da ko na zamani, sarkin waƙa.
An jarraba.